Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar Tarayya ta baiwa ofishin babban akanta na ƙasa wa'adin awanni 72 kan ya bayyana rahoton yadda aka kashe naira miliyan 100,000 da sunan ba da tallafi ga 'yan ƙasa, domin rage raɗaɗin kulle da annobar corona ta haddasa a tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yayin da Majalisar Dattawa ta amincewa shugaba Tinubu kashe sama da naira tiriliyan 2 cikin ƙwarya-ƙwaryar kasafin da ya aike mata. Takwararta ta wakilai ta yi watsi da buƙatar kashe naira miliyan 5,000 wajen sayawa shugaban jirgin ruwa na alfarma tare da karkatar da wannan kuɗi domin tallafawa fannin ilimi. Ƙungiyar mawaƙan APC ta murya ɗaya ta yi Allah wadai da kalaman cin zarafi da ta ce Dauda Adamu Kahutu Rarara ya furta ga tsohon shugaban ƙasa Buhari. Kalaman da take kallo a matsayin butulci ko ma ciki mai manta kyautar jiya. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta baiwa ofishin akanta janar ta ƙasa Mrs. Oluwatoyin Madein wa'adin awanni 72 domin ta ba da rahoto kan yadda ake tasarifi da naira miliyan 100,000 a lokacin da aka yi annobar corona wato COVID-19. Kuɗaɗe ne da tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta amince da a kashe wajen tallafawa 'yan ƙasa domin rage raɗaɗin rayuwar da aka samu kai. Biyo bayan kulle sakamakon annobar cutar corona a tsakanin shekarar 2020 zuwa 2022. Shugaban kwamitin kula da asusun gwamnatin tarayya na Majalisar Wakilan Bamidele Salam ke baiwa babbar akantar wa'adin waɗannan sa'o'i. Biyo bayan bijirewa umarnin kwamitin na ƙin gabatar da wannan rahoto kafin koma ranar 27 ga watan Oktoban da ya gabata, kamar yadda majalisar ta buƙaci hakan. Honorable Bamidele ya ce mun rubuta wasiƙa ga ofishin akantar ne domin bin ba'asin yadda aka kasafta kuɗaɗen tallafi da babban bankin ƙasa na CBN ya fitar, kuma aka rarraba su ga ma'aikatu da hukumomin gwamnatin cikin shekaru 2, wanda kuma har kawo wannan lokaci babu wani rahoto gamsasshe daga ofishin akantar. Wannan dai wata buƙata ce da majalisar ta zo da ita sakamakon zargin yadda aka dinga karkatar da akalar waɗansu maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta ware har naira miliyan 84,000 domin bayar da tallafin corona, baya ga kuɗaɗen da hukumomin bayar da agaji na duniya suka agaza wa Najeriya da su da sunan tallafi ga 'yan ƙasar, wanda har aka ci aka cinye wancan zamani na kullen corona da abin da ya biyo bayan hakan. Mafi yawan 'yan ƙasa suka ce ba su gani a ƙasa ba, wai da aka ce da kare ana biki a gidansu. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da majalisar wakilan ta yi watsi da buƙatar kashe naira miliyan 5,000 da sunan za a saya wa shugaban ƙasa Tinubu ɗan ƙaramin jirgin ruwa na alfarma cikin ƙunshin ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗin nan na sama da naira tiriliyan 2 da ɓangaren zartarwa ya aike wa zauren majalisar. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na zauren majalisar wakilan Honorable Abubakar Kabiru Abubakar ke shaida hakan. Jim kaɗan bayan gabatar da buƙatar shugaban ƙasar gaban zauren majalisar, wanda a ganin zauren buƙatar jirgin ruwa ga shugaban bata wuce halin da al'ummar ƙasa ke ciki na tarin matsalolin rayuwa ba. A don haka ne ma suka buƙaci karkatar da akalar waɗannan kuɗaɗe har naira miliyan 5,000, aka kuma ƙara da wasu domin tallafawa ɓangaren ilimi. Kamar yadda Abba Bicin ke ƙarin haske cikin tattaunawarsa da Kabiru Inuwa Hayin Hago da ke hidimta masa a kafafen yaɗa labarai.
Shi aikin majalisa da kuma aikin gwamnati, aiki da ake so a samu haɗin kai domin a taimaka wa ƙasa a samu ci gaba. Mun gamsu shugaban ƙasa shi ma mai kishi ne, kuma yana a samu ci musamman a harkar ilimi. Muga cewar ya zama wani wajibi muga da za a ƙara taimakon ɗalibanmu na ƙasa, a ƙara musu kuɗi domin su ci gaba da zuwa makarantu. Shine muka ɗauki wani kuɗi muka ƙara a wancan ɓangare na harkar ilimi. Ka san shi maganar jirgin ruwa cewar ba ɓangaren shugaban ƙasa ba ne, ɓangare ne na abin da ake cewa hukumar tsaro ta Navy.
Su suka turo wannan buƙata, wanda kuma muga cewar yadda ake ci kuɗin makaranta ya yi tsada sosai, kuma ya zama wajibi mu duba mu ga cewar yaran mu sun je sun yi karatu yadda za su zama wani abu a nan gaba insha Allah. Shi da muka ɗauki wannan kuɗi muka bai da su ɓangaren harkar ilimi domin yara su je su ci zuwa karatu. Za mu tabbatar da kuɗin da aka ba waɗannan hukumomin gwamnati, mun bibiya mu ga yadda suke da kuɗin, saboda kuɗi na al'umma ne, kuma mu tabbatar cewar al'umma sun ga abin da aka yi da shi. To wannan kasafi kuɗi wanda shugaban ƙasa ya turo mana ya ƙunshi abubuwa daban-daban wanda za su taimaki al'umma wannan ƙasa ta mu mai albarka ta Najeriya. Kamar yadda ka sani cewar babu abin da ya fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam wanda ya fi harkar zaman lafiya da tsaro. Ya turo yana neman a bashi kuɗi saboda ya ci gaba da kula da harkar tsaro. Sanin kowa ne muna da matsalar tsaro a wannan ƙasa. Idan ka duba ɓangaren North East, akwai ishu da ake da shi da matsaloli na harkar tsaro. Mu ma a yankin mu na North West akwai wani matsaloli. Haka shi ma a garuruwan Yarbawa da kuma Ibo, kusan ko ina ƙasar nan ana da wannan matsala. So shugaban ƙasa ya nemi cewa ana so a bashi ƙarin kuɗi domin a ci gaba da sayawa jami'an tsaro kayan aiki da kuma su ɗauki ƙarin ma'aikata saboda a samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Na akwai ɓangare na harkar noma wanda ka san yana daga cikin abin da fi muhimmanci a wannan ƙasa ta mu, musamman yadda ake cikin wahala a yanzu na abinci. Shi ma shugaban ƙasa ya nemi ƙarin kuɗi domin yadda za a samu a inganta harkar noma kuma a samu abinci a raba domin al'umma su ci gaba da harkoki da gobe. Akwai ɓangaren hanyoyi da su ma na titina ne a ƙasar nan, kusan babu inda ba a taɓa ba, shi ma yana buƙata a zuwa masa aikin hanya. Wannan kasafin kuɗi dai yana cikin wanda ya turo mana.
Honorable Abubakar Kabiru Abubakar kenan, wakilin karamar hukumar Bichi a zauren majalisar wakilai kuma shugaban kwamitin kasafin kuɗi na zauren majalisar. Wanda kuma gabanin zuwan wannan ƙuduri gaban wakilan, rahotanni sun tabbatar da cewa majalisar dattawa ta amincewa shugaba Tinubu da ƙunshin kasafin da ya aike mata na naira tiriliyan 2 da ɗoriya, wanda kuma kamar yadda aka ji cikin shirinmu da ya gabata, akwai tarin ɓangarorin da aka shirya kashe waɗansu kuɗaɗe da a hange na masu amo da muryar malam talaka ke ganin san bai dace ba, musamman ma ga batun kashe maƙudan dubunnan kuɗaɗe ga ofishin First Lady, wato matar shugaban ƙasa, da suka ce sun gano samsam babu shi cikin kunshin tsarin mulkin ƙasa, kuma ma wai a tsaka da lokacin da al'ummar ƙasa ke cikin wani hali na tsadar rayuwa, da suke ɗora alhakin hakan a wuyan sabuwar gwamnatin jagaban. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da wakilin Nasarawa a zauren majalisar wakilan, Honorable Hassan Shehu Hussein, ya gabatar da wani ƙudiri da ke buƙatar a binciki yadda gwamnatin da ta gabata ta gudanar da tsarin cefanar da kadarorin gwamnatin tarayya, wanda a ganin wakilin idan har za a zurfafa bincike to ba za a rasa gano badakala cikin kunshin yadda ake tasarifi da tsarin ba. Kuma da yake an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ga ƙarin haske kan ƙudurin daga bakin wakilin na Nasarawa.
Wannan ya biyo bayan koke-koke daga ɓangare na al'ummar ƙasar nan akan yadda aka cefanar da kadarorin gwamnatin tarayya da kuma hanyoyin da aka bi, musamman a ɓangare na samar da wutar lantarki. Mun kawo misali a zauren majalisa kamar yadda aka sai aka cefanar da kamfanin samar da wuta na Geregu wanda yake a can jihar Port Harcourt, da kuma kamfanin samar da wuta na Afam shi ma wanda yake a jihar Port Harcourt da kuma Zungeru. Kowa ya san yadda aka cefanar da kuma kamfanin rarraba wutar lantarki wato Discos a faɗin Najeriya, kuma kowa ya ga abubuwan da suka faru wanda kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Wannan shine yasa muka ga ya kamata mu kawo wannan buƙata ta al'umma zauren majalisa domin a duba a bincika yadda aka yi wannan badakala a Najeriya.
Honorable Hassan Shehu Husaini kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa. Wanda kuma batun nasa na zuwa ne a lokacin da al'umma ke ci gaba da kokawa bisa yanayin tsadar rayuwa da suka samu kai. Wanda ko a wannan rana mun karɓi bakoncin Adamu Isa Ɗanjuma bakin wafa, da ke bayyana irin ukubar da talakan ƙasa ke ciki, wai dan ma a cewarsa samun injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano ya taimaka wajen rage wa Kanawa raɗaɗin rayuwa.
'Yan siyasa, ku dinga yin abin da za a taimaka al'umma, domin al'umma yanzu suna ji a jikinsu. A ce masara, dawa, gero, siga, duk abin da mutum zai kai bakinsa, hatta gas ɗin girki, a ce abin ya ci tura ya addabi talaka. Muna kira gare ka, mai girma shugaban ƙasa, a fitina fa al'umma fa suna ganin jam'iyyu da yawa suka bari suka zaɓi jam'iyyarmu. Dama mu muke kira akan yanda za a zo a tallafawa talakawa. Wannan kuɗaɗe na 'yan fansho da garatuti da ka ba da umarnin.
A sakan musu. To wannan abu ya faranta mana rai yadda kake kula da ɓangaren lafiya da ɓangaren ilimi da sauran ɓangarori a nan jihar Kano, domin talakawa yanzu suna cikin wani hali a wannan tarayyar Najeriya. Duk yayin kuma da muka yi kira ga gwamnati, gwamnati ta amshi ta ji kiran mu, to ya kamata kuma mu fito mu yabawa gwamnati. Saboda haka gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna godiya da wannan abin tagomashi kawa ainihin su 'yan fansho da garatuti wanda suke ta tafiyan biri a shi, wanda mun yi kiraye-kiraye a baya a fito, gwamnatin mu ta baya da gwamnatocin da suka wuce su fito su tallafawa 'yan fansho. Duk abin ya ci tira. Idan ka cire gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ba mu samu gwamnatin da ta taimaka 'yan fansho da garatuti ba. To wannan abin da kai, wannan abin yabawa ne. Haka ake son jagoranci na gari. Sannan mai girma gwamna, muna kira a gare ka, dab da gwamnatin mu ta jam'iyyar APC za ta tafi, an ba wasu takaddun kama aiki ɓangaren ilimi. Mai girma gwamna, har yanzu ba su dafa ko kwabo ba a hannunsu. To mai girma gwamna, muna kira a gare ka, domin in an yi kira, mai girma gwamna, kana jin kira-kiran da ake yi.
Ba wai ga Adamu Isa Ɗanjuma bakin wafa kaɗai ba, ita ma Hajiya Hadiza Ƙaura Goje ta ga dacewar yaba wa Abba Gida Gida, wacce ke cewa cikin watanni 5 kacal da karɓar gwamnatin Kano, al'umma sun amfana da abin da ba su gani ba a cikin shekaru 8 ɗin da gwamnatin Gandujiya ta shafe tana mulki.
Kan ayyukan mai girma gwamna, ayyuka na alkhairi, wata 5 da karɓar wannan mulki abin da ya ɗora yanzu akai, ko shekara 8 da ta wuce a ba a yi su ba. 'Ya'yan mutane ba wani adawa siyasa, ba wani a ce ko wannan ba ɗan jam'iyya ba ne, an ɗebe su an kai su ƙasar waje saboda mutum 150. Yanzu gashi nan wasu ma za a sake zuwa ibe su a kai su. Abubuwan da ba a samu a shekara 8 da ta wuce ba, banda auren zaura wannan da ya yi bai fi kwana 3 a tsakani ba, an yi auren zaura aka ɗibi ɗalibai yara, ba wani adawa siyasa a cikinta. Ko baban ka ɗan Gandujiya, ɗan APC, babu ruwan shi, ba a siyasa a ciki, aka ɗibi 'ya'yan mutane aka kai su ƙasar waje.
Kasancewar aiki ne wanda ya wajaba a kansa yayi, dan yayi kuma sai a zo a ce za a yaba masa.
A dole ko a yaba masa, tunda shekaru 8 da aka yi ba ɗan da aka ɗauka aka kai ƙasar waje karatu.
Yanzu a haɗa shekara 8 da wata 5.
Wata 5 ɗin nan mu ya fi mana shekara 8 da ta wuce, domin ba a ɗauki ɗan talaka guda ɗaya an kai shi ƙasar waje karatu ba. Ana neman yara, ana neman musu ci gaba, su zo su riƙe iyaye, su riƙe ƴan uwansu. Ai ko wannan mai girma gwamna dole a yaba masa. Kanawa suna son barka da wannan ayyuka na mai girma gwamna. Ga albashi yanzu 25, 26 zaka ji alert ɗinka. Sakamakon da sai an yanke maka ma, ba za a baka ma haƙƙinka ba kuma a yanke maka.
Su waye suke yankewa?
Gwamnatin da ta wuce a baya, muna da tabbacin haka. Ina yabawa Jamilu Dambatta advisor na gwamna na yan media ɗin nan, kuma ina yabawa babban Alayhi Sagagi, ina yabawa Ibrahim Ma'azzam sanata, kuma ina yabawa Alhaji Jina Goda, domin suna tsora a cikin wannan ƙungiya ta yan media horo, domin na ji ana kiran wasu ma yan adawa da babu su yi wannan tafiya ba, yan tayi daɗi, yan ta nuna, ana kira wasu ana zauna da su. To mai girma gwamna, wannan abun nan da aka mun karo na uku kenan, ni na san mai girma kana kaunata, domin kana so na a cikin wannan tafiya taka tun kana kwamishina. Ubangiji Allah ya haɗa ni da kai, domin duk wanda yake sai mun bakin ciki akan wannan harka, ni ba a kira na mai girma gwamna.
Sai dai wannan yabo na Hajiya Hadiza Ƙaura Gojen na zuwa ne a lokacin da wasu cikin 'yan kasuwar Kano ke kokawa da yadda gwamnatin Abban ke naɗe-naɗen shugabannin 'yan kasuwa, wanda a ganin su hakan bai dace ba, kuma tamkar ma ƙasar kasuwanci ne a jihar da ke amsa sunan cibiyar kasuwanci, ba waya iya ƙasar kaɗai ba, har ma da nahiyar Afirka baki ɗaya. Martani kan wannan ƙalubale ne ya sanya muka tuntuɓi Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama da gwamnatin ta naɗa a matsayin MD na kasuwar Kantin Kwari, wanda ke cewa idan har za a saurari saƙonsa da kunnuwan basira, babu shakka za a fahimci manufar gwamnatin Kwankwasiyya wajen sanya wakilanta cikin sha'anin kasuwancin Kanon Dabo.
Gwamnati da ta gabata watakila tana da irin policy ɗinta da ta zo ta dangantaka da 'yan kasuwa, watakila suka nuna ba su yadda da ita ba. Mu kuma gwamnatinmu da ta zo yanzu tana da irin nata tsarin wanda mu mun ga alamar cewar 'yan kasuwa za su ba wannan gwamnati haɗin kai. Misali, gwamnatinmu da ta gabata waccan ta baya, za ga da ɗaya daga cikin yin dangantaka ta da irin inda 'yan kasuwa suka za ga lokacin da tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake gudanar da wani shiri na ba da jari, hasali haɗin gwiwa aka samu da Alhaji Aliko Dangote, wanda ke ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne na duk duniya ma, saboda ya da gwamnatin tana gudanar da tsari akan daidai yake taimakonta. The same thing wannan gwamnatin ta zo, ni yadda na kaɗura a wannan position, abin da na fara yi bibiyar 'yan kasuwar, manyan su da ƙananun, saboda ni na yadda da mafi ƙarfin jari a kantin kasuwar Kwari da wanda yake zuwa idako ko ishara kasuwar Kwari, ɗan kasuwar kantin Kwari ne, yana da hakki a kaina, yana da abin da yake da buƙatar na yi masa in kyautata rayuwarsa. Don haka nake ta bibiyar su, na bi su kasuwa, na bi su gida, na bi su office, kuma duk wannan bibiyar ina bibiyar su ne.
Domin neman haɗin kansu da goyon bayansu da shawarwarinsu. Kuma na da ko da ko kake yi, zan tashi in tafi inda kake yin dakon in je in nemi shawarka, in dai na san akwai abin da zaka faɗa zaka yi wanda zai taimaki kasuwanci. Haka nan kuma ƙofar ofis ina a buɗe take kullum. Idan na zo ofis bana barin ofis sai na kai ƙarfe 8 zuwa 9 na dare. Kuma duk wanda izo a shirye nake in saurare shi, ko ka ban shawara a baki ko ka ban shawara a rubuce. Inda muka je muna samun albishir da cewar za su ba wannan gwamnati haɗin kai, saboda gwamnatin ta taho da tsare-tsare masu kyau.
Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama kenan, shugaban kasuwar Kantin Kwari a nan Kano. Shi kuwa Murtala Gamba da Margu a ganinsa akwai lama a cikin manufar auren gata da gwamnatin Kano ke ikirarin na yi domin rage yawan 'yan mata da zaurawa a jihar. A don haka ne ma iya nemi ɗaukin wakilan ƙaramar hukumar Bichi a majalisar jiha da na tarayya kan su shirya musu wani tsari na musamman domin rage yawan zaurawan da ke wannan yanki.
Kira ga mai girma kwamandan aiki, mai girma dan majalisar jiha da na tarayya a ƙaramar hukumar Bichi, ku fito ku haɗa ƙarfi da ƙarfe a zo a yi auren zawarawa a ƙaramar hukumar Bichi, ba irin auren Abba Gida Gida da Daurawa ba, domin ina tausayawa yan Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Bichi ko kuma a jihar Kano gabaki ɗaya. Ba wani abu da yake sauka a ƙaramar hukumar Bichi sai dai masu jajayen hula da suke yawo yan kaɗan kaɗan. To ina kira da mai girma shugaban ƙaramar hukuma da Allah, tsohon ɗan majalisar nan na ƙaramar hukumar Bichi, Allah muna roƙo ga mai girma shugaban ƙaramar hukuma da ya sauke sarkin baki na Badime, a kirawo Hanza mai fata a bahi sarkin baki man, domin bai kamata a ce dan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Bichi ba an bahi babu kujera. Duk da dai muna da raɗe raɗin mai girma gwamna yana ba za a bahi kujera ba saboda antifati ya a ƙaramar hukumar Bichi Hanza. Ina ƙara godiya ta ga mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha da irin hukuncin kotu da kotu ta yanke ta ci tara, ya ce mai girma shugaban kwamitin tsaro na majalisa Allah Lawan Shehu ya ba da dama wannan tara da aka yi a ƙaramar hukumar Bichi aka yi Hanza mai fata, ya ce a ba 'yan Yola ita domin suna cikin matsaloli na ɗan majalisar jiha da rahin biriji da rahin menene a Yola. Mai girma ɗan majalisar jiha ya ce a yi haƙuri da Allah a ba 'yan Yola wannan tare. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan abu da mai girma ɗan majalisar jiha ya yi a ƙaramar hukumar Bichi.
Da yake Murtala Gamba da Margu ya taɓa batun hukuncin kotu kan shari'o'in zaɓen 'yan majalisu. Wannan ce ta kai mu ga ɗaukar saƙon Honorable Idris Ɗankawu, ɗan majalisar tarayya ƙaramar hukumar Kumbotso, da kotun ɗaukaka ƙara ta dawo da kujerarsa biyo bayan hukuncin kotun farko da ta ce Manira Babba ɗan Agundi ne halittaccen wakilin. Hukuncin da ɗan kawun ya ga dacewar yabawa dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen tabbatuwar nasarar hakan.
Ina amfani da wannan damar in gode wa al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso, maza da mata, wanda suka taya mu da addu'a domin samun nasara a wannan da muka yi kotun da kake sai Allah ya sa. Ina sake amfani da wannan dama domin in yi godiya ga jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya tsaya ba dare ba rana domin tabbatuwar wannan nasara tamu. Haka muna godiya ga shi zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a wajen taimakawa domin tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta. Haka ina sake godewa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso, maza da mata, wanda tun daga lokacin da aka yi wani hukunci mara daɗi a kotun farko ake addu'o'i, ake fatan alkhairi har zuwa yau ɗin nan da Allah ya tabbatar mana da nasarar mu. Ina godiya maza da mata da dukkanin waɗanda suka iya ba mu gudunmuwa ta fili da ta ɓoye ba mu sani ba, Allah ya saka musu alkhairi.
Yayin da Honorable Idris Ɗankawu ke aika saƙon godiyar shi ko Alhaji Bashir Sarki Daba daga mazaɓar Sheka ya ce tun da aka fara kuma aka ƙare wannan shari'a bai shakka samun nasarar jam'iyyar NNPP ba, domin a cewarsa a tarihin siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso ba a taɓa samun lokacin da mutanen yankin suka dukufa da addu'a ba irin wannan lokaci na neman ganin sakayya kan gashin kumar da wakilcin baye musu.
Mutane suna da tada hankalinsu wai maganar kotu ba a winning ɗinsu, ba a winning ɗinsu, ba a winning ɗinsu. Tun da aka fara siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso ba taɓa lokacin da mutane suka fito suka yi addu'o'i ba. In ka kalla ko mu da muka haƙura muka fita daga jam'iyyar, ba mu da na sanin zaɓar NNPP a jihar Kano da ƙaramar hukumar Kumbotso ba, don kuma ba mun tabbatar tafiyar da ake yi ba tafiya ba ce wadda ake yin ta ɗaurariya ko ta gaskiya da adalci. Shi sa muka haƙura muka bar jam'iyyar kuma muka je muka ba wannan jam'iyyar gudunmawa. Za mu ci gaba da bata gudunmawa insha Allah da yardar Allah, cikin yardar Allah. Kuma wanda suke cewa yau ba winning ɗinsa a kotu, to yau gashi gaskiya ta yi halinta, kuma addu'a ba ƙarya ba ce, kuma zalunci baya dawwama. Mun gode Allah subhanahu wata'ala da yau muna raye. Mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso wanda suke ɗauka wa'annan mutane ba za ta baka da su a kotu ba, yau gashi Allah ya halinsa. Daman tun daga fitowar takarar wannan rabu da ɗan kawu ake raina shi, ake ganin bai isa ba, to Allah shine isasshe. Yau gashi Allah ya dawamar da shi a wannan ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Cikakken ɗan majalisar tarayya ne Wanda aka zaɓe da wajen ƙuri'a 40,000, mai wanda yake goyon bayansa ƙuri'a 9,000 ya samu da wani abu. To muna Allah godiya subhanahu wata'ala. Allah wannan kujera da aka zaɓi wani rabu Idris ɗan Kawu, Allah ya kawo alkhairi a cikinta, kuma Allah ya bashi lafiya da wadata da haƙuri.
Ba wai ga Alhaji Bashir Sarki da kaɗai ba, shi ma Honorable Ado Malam Madaki na Ibawa ya bi sahun masu godiya da yabawa bisa wannan nasara da ɗan kawun ya samu. Musamman ma ga masu ƙalubalantar takardun karatunsa a gaban kuliya, wanda a cewarsa masu wancan tunani ba masu kishi da son ci gaban yankin ƙaramar hukumar Kumbotso ba ne.
Ina so na taya shi Honorable Dan Kawu murna kan wannan nasara da yi, ba don komai ba saboda kazafi da aka yi masa na cewar ba shi da takardar makaranta, wanda mu mun san cewar Dan Kawu ya yi makaranta, kuma mun san cewa gidansu ma gidan yan boko ne, domin akwai wanda suke da PhD, akwai wanda suka kasance graduate ne su, akwai masu masters. Mun tabbatar da cewa Dan Kawu ya yi makaranta, kuma lokacin da aka yanke masa wannan hukuncin, dama mu muna ga mutane cewar mutane su kwantar da hankalinsu, idan an je kotu ta gaban Allah da za ta yi gaskiya.
Amma wasu suna kallon kamar al'ummar karamar hukumar taku su ne za su dawo kurar baya sakamakon shi wancan Manir ya daɗe a zauren, shi kuma wannan yanzu zai je ma ya fuskanci mai majalisar nan take ciki.
Ina mai tabbatar maka da cewa mu al'umma karamar hukumar Kumbotso Dan Kawo muke so, kuma canji muke so, domin magana ta gaskiya tsohon dan majalisa mu ya dame mu. Allah ya sani, duk mutane sun san cewa ba shi da goyon baya a wannan karamar hukuma akan irin abubuwan da yake mutane, domin gaskiyar magana ba ma goyon bayansa. Domin magana ta gaskiya, kamar yadda jagora Kwankwaso yake cewar duk lokacin da ka ga mutum yana yin sama, duk ranar da ya tashi faɗowa, to ina mai tabbatar maka da cewar irin wannan ne za ga cewa mutum ya ji ya samu ƙuri'a 9,000. Saboda haka mu al'umma karamar hukumar Kumbotso muna gode wa Allah kan wannan lamari. Dama an tashi an bar Kumbotso an koma karamar hukumar Tarauni, saboda haka ƴan karamar hukumar Tarauni gashi nan yanzu kun samu takara. Ko da yake mun san cewa akwai abokin ma karamar hukumar Tarauni, mun san cewa ma ba zai taɓa barin sa ya sake ba.
Waye abokin naku a Tarauni?
A in majalisar tarayya na yanzu mai ci, wanda shi ma an masa irin wannan kazafin shigen irin na karamar hukumar Tarauni, wanda shi ma Allah ya tabbatar da shi yanzu haka shine halattattan dan majalisar tarayya na karamar hukumar Tarauni, wannan ramar tarihi Umar Yarima.
Honorable Ado Malam Madaki kenan, ɗan jam'iyyar NNPP daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu karkare shirin da batun wutar rikici da ta turnike cikin ƙungiyar mawaƙan jam'iyyar APC tun bayan fitar kalaman Dauda Kahutu Rarara da ke aibata tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari. Kalamai ne da ƙungiyar Murya Ɗaya ta yi Allah wadai da su tare da barranta kai daga abin da aka ji Rarara ya furta, masu kama da butulci ko ma ciki mai manta kyautar jiya. A don haka ne ma ƙungiyar mawaƙan APC Murya Ɗayan ta kira taron manema labarai. Ga shugaban ƙungiyar Ali Isa Jita da ƙarin haske kan matsayar ƙungiyar.
Mun kira wannan taro na manema labarai ne domin mu mori wani sashi na kundin mulkin Najeriya, wato mai doka mai lamba 39, domin warware zare da abawa game da wasu kalamai da wani daga cikin mawaƙanmu na arewacin ƙasar nan yayi. Ƙungiyar Murya Ɗaya ta nazarci dukkanin kalamai da yi wanda suka jawo cece kuce musamman a kafafen yada labarai da kuma dandalin sada zumunta na arewacin ƙasar nan biyo bayan abubuwa da suka wakana. Hakan ya wajabta mana mu fito domin nusantar da kanmu da al'umma kalamansa ba kalamai ne da suka wakiltar dukkanin mawaƙan arewacin Najeriya ba, wala Allah a ɗaiɗaikunmu ko kuma a ƙungiyance. Ba adalci ba ne a hukunta ko a auna nauyin kowane mawaƙi bisa doron abin da kalaman nasa suka kunsa. Al'umma sun sani ya yi kalamai ne a madadin kansa da watakila yaran ofishinsa. Mu ƙungiyar Murya Ɗaya ba ma goyon bayan kalamansa.
Ba ga Ali Isa Jita da ke shugabantar mawakan APC Murya Ɗaya kaɗai ba, shi ma mataimakinsa Ado Gwanja cikin martanin da yi wa kalaman Dauda Kahutu Rarara. Ya ce babu abin da ya bashi takaici sai jin irin raddin da aka yi wa mawaka na yi musu kuɗin goro da har ta kai ga ana siffanta su da halittar wata dabba.
Akwai wasu mutane da muke ganin su muhimmai kuma masu daraja, masu girma, masu kima a tare da mu. Kasancewar suna cikin inuwar Alkur'ani mai girma, kuma sha'ani ne na Ubangiji da kuma daraja da Allah ya ba su. So ya kamata a ce kowa ya san cewa shi fa mutum girmamamman abu ne a gurin Ubangiji, kuma Allah ne ya girmama shi, ba mu ba ne. Kuma duk duniya ba wanda ya ce shi ne ya ƙirƙiri kalmar walaƙad karramna bani adama, balle har ka cire mutum daga cikin karramammu ka ce baya cikin waɗanda ka karrama. Mu ɗinnan mawaƙa ne, waƙa kuma asali ta samu. Amma daga yin wancan maganar ta shi wancan ɗan uwa namu, sai wani mutum na ji ya tashi, malami ne, ina ganin girmansa sosai, sai ya ce ai mawaka ba a ba su amana, da su da kare duk ɗaya ne. So can you imagine, ka ɗauke mu ka kai mu layin karnuka, alhalin ka san kai shaida ne a cikin sunna aka haife mu, 'ya'yan Hausawa ne mu, 'ya'yan musulmi ne mu.
Mun tashi da al'ada cikin girmamawa da mutuntawa. Idan muna shiru ba ma mayar da magana idan an yi mana, ba shi yake nufin wai da gaske ne abin da kuke faɗa haka ne akan mu ba.
Malam Ado Gwanja kenan, mataimakin ƙungiyar mawaƙan APC murya ɗaya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasu ne muke naɗe tabar shirin a wannan lokaci, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.